Wannan take cewa mijinsu ne kafin ya aure ta ya ce wa uwar gidan zai ƙara aure, sai ta ce wallahi sai ta kashe shi.
Me?
Ta uwar gidan. Zai ƙara aure ne, sai ya ce mata zai ƙara aure, sai ita uwar gidan tasa kenan sai ta ce sai ta kashe shi.
To.
To shikenan, duk da haka bai yadda ba sai da ya ƙara auren. To amma da ya ƙara auren sai daina zuwa gidanta kwata-kwata.
Kar ta kashe shi.
Kar ta kashe shi, yana tsoro.
Dan za su yi saboda suna kashewa.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu yafe musu ma ake ai in sun yi kisan kan. Allah ya sauke.
To sai aka yi kusan shekara ɗaya bai je wajen ta ba, amma dai yana tura kuɗaɗe ina ga. So kawai wata ran sai ya ce fa shi gaskiya zai je wajen uwar gidan nan tasa.
Tunda bai sake ta ba.
Eh, bai sake ta ba. Shikenan sai ya tafi. Ya tafi wajen ta, ya je kwana kusan 3 haka. So sai amaryar ta kira shi, ita wacce ta rubuta wannan tambayar kenan, sai take cewa yaushe zai dawo. To dai a hakan ita uwar gidan sai ta samu ruwan zafi ta zuba masa a jikinsa.
Inna lillahi, bayan shekaran?
Eh, bayan shekara, eh, bata manta ba. Sai ta zuba masa ruwan zafi a jikinsa ya ƙone. To dai ana jinyarsa yanzu, uwar gidan ce take jinyarsa.
Ta ƙona shi kuma tana jinyarsa?
Ƙwarai kuwa. To har yanzu dai bai koma wajen amaryar ba, kusan sati nawa kenan. So shi Bai sake ta ba.
Kuma bai sake ta ba? Iya son kayansa a hakan.
Yana son kayansa. To shine amaryar take neman shawara. Za ta ci gaba da zama da shi ne ko kuma za ta kashe auren?
Allah ya sauke.
Wallahi ta ƙona shi sosai. Diresin ake masa ma.
Allah ya sauke. Allah ba shi lafiya.
Amin, amin.
Allah ya ba shi lafiya. Kar mu shagalta da fatawar ba mu mai addu'a ba. Allah ya warkar da shi.
Amin, amin.
Kuma Allah ya ba shi zuciya.
Amin.
Eh, Allah ya ba shi zuciya. Allah ya ba shi zuciya. Ba sai na fa yi bayanin me nake nufi da Allah ya ba shi zuciyar ba.
Gaskiya.
Yau kowa mai hankali ya fahimci me nake nufi. Abu na biyu, a nan gurin mutane irin wannan fatoyi da ake yi, ku rinka ɗaukan izina da su. Kuma za mu fidda darussa akan haka kamar haka. Kaga wannan dalilin yasa wasu daga cikin maza idan za su ƙara aure ba sa ma gaya wa matan. Ba ina legalizing ba ne, ba ina mai da shi ya zama doka ko ya zama shari'a ba, ba kuma ina cewa daidai ba ne kai tsaye. Amma wasu suna da uzuri. Yanzu mijin da idan ya gaya wa matarsa cewa zai ƙara aure ta ce za ta kashe shi, ta tayar mai da hankali, mai amfani ya gaya mata?
Babu.
Babu. Saboda yana da uzuri, yana da dalili. Abu na biyu, kaga wannan yana nuna mana illar matan da suke kashe mazajensu kuma gwamnati tana yafe musu. Ba a bari a ɗau doka a kansu in ya tabbata sun kashe mazajen. Saboda me? Za su yi ta ɗaukan doka ne a hannunsu su yi ta kashe mutane. Kuma mu a Najeriya mun saba kuma mun samu tarihi da yawa mazajen da matansu suka kashe su kuma ba abin da aka yi. Da yawa mazajen da haka kurin matansu suka kashe su. Ina ce haka kurin, ina nufin laifin da bai kai ya kawo ba. Babu dalilin da mutum dan ya aure ki saboda kishi ko wani abu ki kashe shi. To kaga gwamnati ya kamata ta sake review. Ya kamata masu doka su sake doka akan irin waɗannan abubuwan. Saboda gaskiya ba zai kawo zaman lafiya ba. Zai daɗa jefa mu cikin bala'i ne da tashin hankali, kuma babu wata riba a ciki. Gwamnati ba za ta ƙaru da komai ba don ta taimaki maɓarnaci ya ci gaba da ɓarna. Yanzu duka wannan abun yaushe aka yi shi? Duba wata fatawa da aka yi. Kuma ta aikata. Abu na huɗu, duk matar da ta buɗe baki ta ce idan kai aure za ta kashe ka, ni a babin shawara ina gaya maka ɗauki takarda ka rubuta mata saki kurin ka sallame ta.
Lakum dinukum waliya din.
A'a Hajiya, ai ba sai kin kashe ni ba. Ka ce hajiya ba sai an zo ba. Allah baki haƙuri, Allah baki haƙuri, tattara kayanki ki tafi gidan iyayenki. Ba sai da auren za ta kashe ka ba? In 'ya'ya 100 take da shi, rubuta mata takarda ka sallame ta. Baka saba wa Allah ba, baka saba wa al'ada ba, baka yi komai ba na laifi. Me dalili? Ta ce za ta kashe ni. 'Ya'ya fa Allah zai kula da su, ka ɗauka ta mutu ne. Ba shi kenan ba?
Shikenan.
Ka sallame ta. Idan ko bai zai iya haka ba, to ya haƙura da auren.
Shikenan.
Tunda kana mata soyayyen da ta yi maka da'awa kuma ta gaya maka, ta kafa maka hujja, in ka ƙara aure za ta kashe ka. To kuma kana da soyayyar da za ka ci gaba da riƙe ta haka, to don me za ka yi auren? Sai ka haƙura da auren, tunda soyayyen ta ya fi ranka. Sai ka haƙura, kar ka yi auren. Shi wannan kaga ya san halinta, ya yi auren, ya shekara guda baya zuwa wajenta don yana jin tsoron kar ya ta kashe shi. Wai shi a tunaninsa ai ta ɗauki izina, ta ladabtu, ta sallace, ta yi haƙuri, ashe a shirye take. Saboda shakkiyanci sai da ta bari ya kwana 3 ta shirya mai ruwan zafi. Ai malam kaga kar wallahi azaba malam, Allah raba ka da azabar ruwan zafi.
Amin.
Wayyo, ba daɗi ba.
Ba ta da daɗi.
Ruwan zafi ai gwanda ka faɗa wuta ka fita, ka faɗa cikin wuta ka fito, ya fi ma sauƙi ka zuba maka ruwan zafi. To kaga malam, tabbas abin da ta shirya za ta yi, za ta kashe shi, za ta kashe shi. Ta zuba mai ruwan zafi. Kawai ne abin nan son tambaya, shi ko wannan mijin bai da iyaye?
Wallahi yana da su.
Tambayan ka nake.
Yana da su mana.
Bai da iyaye, bai da 'ya'ya, bai da 'yan uwa, shi bai da mai son sa a duniya?
Yana da su.
Shi bai da mai ba shawara?
Wallahi.
Allah da ba dan kar a ce na kashe aure ba yau a gurin nan, Allah da na kar auren nan.
Ƙwarai kuwa.
Ta zuba masa ruwan zafi ta ƙone shi, kuma yana zaune a gidanta kuma tana masa jinya.
Ƙwarai kuwa.
In ya je da daddare ta ƙarasa shi ba.
Sai a binne shi kawai.
Kawai shi kenan.
Eh.
To ni shawara gare shi, duk da ba shi ya turo takardar ba, ya tattara kayansa ya haƙura da jinyar nan ya koma gidan amaryarsa ta yi mai jinya. Na rantse da Allah babu garantin matan nan kada ya zo sai ta ya kusa warkewa ta aika shi ta hallaka shi. Jama'a, mata fa a Najeriya fa sun samu hujjar fa kashe mazajensu. Ku yi a hankali fa, duk wanda matarsa ta ce za ta kashe shi fa ya samu fa ta yi fa, kaka bari wani ya kashe ka. Ba wani dalili da za ka bari wani ya kashe ka kurin a banza, yadda rayuwar nan take da tsada. Da zai ji shawara ta, da ya haƙura da jinyar nan daga ɗakin uwar gidan nan, ya tattara kayansa ya gudu ya tafi ɗakin amaryarsa, wallahi ta je ta ƙarasa masa jinya. Wallahi shawara nake ba shi. Babu fa garanti za ta kashe, kuma in ta kashe ta kashe banza ba.
Wallahi kuwa.
Ba mamaki ma ba lallai a kama ta ba, tunda kaga yafe musu ake yi.
Allah ya rufa asiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sauran amarya.
Ƙwarai kuwa.
Amarya ta gigita. To tunda ba a raba mata goron gayyatar kisa ba.
Da ita ba ita ce.
Dan da uwar gidan nan ta ce ke ma za ta kashe ki, to yau zan gaya miki wallahi ki haɗa kayan ki.
Ƙwarai kuwa.
Dan kar ta zo ita ma ta kashe ta. Batun zaman auren ku ya halatta ki zauna da shi, amma ki sani fa ki yi wa mijinki addu'a Allah ya bashi zuciya. Allah ya bashi zuciya mai yi. Za ki iya ci gaba da zama da shi, kuma ina ba da shawara kar ki je duba shi. Shawara nake bayarwa kenan.
Ai a baya ko?
Amma fa a fahimce ni, kar ki je duba shi sai in kin tabbatar mata gidan bata nan, ko kuma in ki kira shi a waya ko ku yi bidiyo call ya haska miki kunansa, ki jajanta masa. Wallahi saboda ba mamaki in matan nan ta fahimci za ta zo dubiya, ita ma ta tanada mata bokiti guda na ruwan zafin ta ta zuba mata. Wallahi tallahi nake gaya maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai ka duba fata wannan sosai, bai sake ta ba?
Wala malam, bai sake ta ba. Ina ita take jinyar shi.
Ba ta rubuta an sake ta ba?
Ina.
Ya sake ta ba?
Ita take jinyar shi. Ita yanzu umar gidan ba amarya an daina zuwa wajen ta. Yan sama da sati 2.
To yanzu kai a tunaninka wannan jinyar, me manufar jinyar?
Wai sani, ni ma abin ya ɗore min kai. Wallahi.
Mutumin da ya ce zai kashe ka, ya watsa ma ruwan zafi, kuma ya zauna yana jinyar ka.
Yana jinya.
Kuma ka zauna ka buɗe baki kana zaune iya ma jinya.
Wallahi.
Tab! Ni ba ban taɓa jin irin wannan fatawar ba sai yau.
Wallahi an yi ta hala.
To Allah ya kare.
Amin amin.
Allah shirye da ita wannan uwar gida.
Amin amin.
Amma ina ba da shawara ga, tunda na san magana za ta yaɗu, idan wannan mijin yana da iyaye, don Allah iyaye mijin nan ku je ku ɗauko ɗanku. In dai yana da iyaye, don Allah ku je ku ɗauko ɗanku, kar ku bari a kashe muku ɗa.
Gaskiya dai.
Shawarar da nake bayarwa kenan. Idan kuma yana da manyan 'ya'ya, ko da yardar uwar gidan nan ko ba da yardar su, je da ƙarfi su ɗauko uban su fito da shi daga gidan nan. Idan ya warke daga jinya ya nutsu, a san yadda za a yi. Ke kuma sai ki jira ita zama da mijinki, Allah sa miki albarka. Amma dai akwai abin tsoro gaskiya. Na'am malam.